Haske kamar yadda wasu mabiyanmu suka buƙaci mai musu na yanda wasu jami'an tsaro na ƙasar Mali suka yi nasarar kama wasu motoci wanda ake cika su da iska domin a ja hankali da kuma raba kai ga jami'an tsaro masu tsaro da ƙasar Mali da ma na ƙasashenmu na AES, wanda ƙasar Mali suka yi nasarar kamawa a ranar jiya Litinin, kamar yadda tashar yaɗa labarai ORTM ta ƙasar Mali ta wallafa a labaranta na ƙarfe 8 na dare, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon. Kamar yadda suka bayyana dai, bayan barin wuta da aka yi da wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a ƙasar ta Mali a maraice na ranar Lahadin da ta gabata, jami'an tsaro na ƙasar Mali sun yi nasarar kama wasu motoci, wato lokacin bayan da aka yi ba ta kashi, jami'ai suka yi iya ƙoƙarinsu domin ganin sun yi duk mai yiwuwa domin su ga sun kai, wato sun hallaka wannan 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a cikin daji. Jami'ai na ƙasar Mali sun yi nasara da kuma tashin duk wasu sansanai da kuma kama wasu manya-manyan kayayyaki wanda 'yan ta'adda suke amfani da su, kama daga wasu motoci wanda ake cikawa da iska. Wannan da kuke gani za ku iya cewa motoci ne na musamman wanda suke na gaske, ba wai wasu motoci ba ne, wato ba wai motoci ba ne na iska. Amma bisa gaskiya motoci ne wanda ake cika su da iska kawai ake iya amfani da su domin a ja hankali da kuma wato a yi wasan kura ake cewa da hankali ko me ake cewa ma da hankalin jami'an tsaro, kamar yadda za su ringa iya yin asara ta wasu kuɗaɗe ko kuma ta wasu kayayyaki. Kamar alal misali, idan ya kasance an ga irin wannan motocin daga sama, to za a ɗauka motoci ne wanda 'yan ta'adda suke ciki kenan. Kun ga za a iya amfani da manya-manyan kayayyaki na aiki wanda ake amfani da su wajen tarwatsa irin wannan motocin. Za kuma a kashe kuɗi sosai da sosai, za a yi asara ƙwarai da gaske. Wannan yana daga cikin dalilai da kuma hanyoyin da ake bi domin a ringa yaudarar shugabanninmu, wato ta yadda za su ringa kashe kuɗi suna zuba kuɗi a wajen tsaro. Su kuma abin da suke so dama ya kasance matsantsalin tsaro kullum suna cinye ma ƙasashen mu kuɗi, babu wani aiki na musamman da ake a cikin ƙasashen mu. Sai dai jami'an tsaron mu cikin ikon Allah sun yi nasara sun kuma gano wannan abu kamar yadda suka bayyana a wani bidiyo. Akwai ƙarin haske daga bakin wani ɗan uwa, wato Zubairu, yanda za ku ji daga cikin wani bidiyo na musamman wanda shi ma ya tofa nashi albarkacin baki daga yanda wannan al'amari ya wakana. Allah ya taimaki ƙasashen mu, ba shakka wannan nasara ce kuma tana da muhimmanci.
Sojojin Mali sun yi nasarar kama motoci na roba a cikin daji. Menene gaskiyar magana? Ku biyo ni mu tai. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina so ku yi like bidiyon nan, ku yi partager. C'est très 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 urgent. Sojojin Mali suka yi nasarar kama wasu motoci na roba a cikin daji. Kamar yadda muka gani ga ORTM, Télévision Nationale de Mali, suka gwado a jiya, le 28 septième mois 2025. Yau muna le 29 septième mois 2025. Jiya suka yi nasarar, jiya suka gwado wa'annan a ORTM, sojojin Mali suka kama shi a cikin daji. Motoci ne in ka diba na roba ga sunan, amma za ka ga in an ka tada an ka sa musu iska aka tsaida su, za ka ga Toyota ga ta nan lahiyayya sabuwa. To Toyotin ne na aka yi ma 'yan ta'adda na roba. Don haka 'yan uwa, ku san da wa'anda kuke faɗa. Kar ku tsammanin kuna faɗa da 'yan ta'adda kawai. Akwai masu taimaka ma 'yan ta'adda, da su ne muke faɗa a halin da ake ciki. Kenan 'yan uwa, mu kama jiki, sai an yi da gaske. Mu san cewa har yanzu da wa da wa muke faɗa da su, suwa na muka faɗa da su, suwa na abokan faɗan mu. Ba wai 'yan ta'adda kawai ne abokan faɗan mu ba. Muna faɗa da Turawan nan da kuka gani mun kora, har yau suna nan laɓe kusa kusa gare mu, ko ina suna nan suna faɗa da mu. Wa'annan motocin su ne suka ba 'yan ta'adda su, suka zo suka haƙa ga daji suka sa masu iska. Saboda menene wannan makasuda abin? Saboda yadda jirgi drone zai biyo yana yawo ya cinkai motocin ya saka musu bam. Paske kun san kamar yadda ake gai, kowa ya san ana faɗin bom kin nan yana da matuƙar tsada. To saboda wannan suka yin wannan sai su aza, saboda yadda drone zai sako mu wa'annan motocin bom. Kaga idan ya sako, in ka isko manyan motoci irin haka nan gara da yawa, bom kin za a saka musu babba, za a saka musu wanda ya masu ba huca da. Kenan kaga nan an samu wata hasara. To wannan shi ga gwada mana cewa alhamdulillah sojojinmu suna ga cin nasara sosai, saboda wanda ga zuwa ya hito gaba da kai ya fara aje wani abu dan ka gani ka ce shi ne, ai ka san ka fara cin nasara. Kenan 'yan uwa, mu bar kacewa, nasara tana ga samuwa ga shugaban sojojinmu na kowace ƙasa ta AES. Da haka alhamdulillah, wannan shi ga gwada mana cewa wa'inda farko ga cewa a zo ga su wuri kaza, a lokacin wani mulki waɗanda sun ka wuce, 'yan ta'adda suna tsaye wuce, kowa yana jin ana labarin cewa sai sun ce ga su wuri kaza, ko kuma an san inda suke, a taho ga su. Amma yanzu sai dai su shigo cikin mutane, cikin garuruwa, suna kamun bisashen mutane, suna menene, yanda za su haɗawa mutane su gane iya cewa 'yan ta'adda da suka shigo cikin gari, faɗa da su tana da wuya, ba a iya saka musu bom a cikin gari. Wa za ka kashe ya naka ko?
To don haka abu ne faɗa, strategy faɗa yawa gare shi, kuma faɗa ku ne, mu ne addaidai mu bada goyon baya da za a ci nasara ga faɗa. Mu na ƙauye, mu na ƙauye, ƙauyen mu, duk ƙauyen da muke sai mun bada goyon bayan, wallahi sojojin mu za su ci nasara ga faɗa. Amma bai kamata mu ce muna ganin 'yan ta'adda mu ga kiraya mu faɗa mu 'yan ta'adda cewa kar ku hito, ga sojojin mu na sun zaka. Wannan mu ga cutar kanun mu, sai mu ta kiran gwamnati ta ki taimaka mu, alhali mu na annan muna cutar kanmu. Ko ba gwamnati ba, kowa ne, ko kai an ka ce ma ka tai wuri kaza, amma ka hanka kai hankali za a faɗa ma kana nan tahi, wallahi sai ka ji zuwa wurin nan, saboda kai na attahe wanda an ka faɗa ma shi ya san ta hanyar zai tarban ka. Kenan dan uwa, kar mu cuci junan mu, mu yi ƙoƙari mu ba sojojin mu goyon baya idan nasara muke so a ci ga wannan faɗan. Ba ta hoyi sai da mu, sai da goyon bayan mu za a ci nasara. Don haka ƴan uwa, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ba sojojin mu goyon baya, kada mu yi aikin banza. Kun ga wannan shine gwada mana raggancin su ne, tunda aka fara ba su motoci na roba inda aka sama iska aje ga daji, mota ta iska babu komai cikin ta, ai yana gwada mana sun fara raganta. To dan har yanzu ƴan uwa, abin da muka so gare ku shine mu yi ƙoƙari mu ba da goyon bayan mu ga sojojin mu, su kare mu da ƙasar mu, su kare mu da lahiyar mu, su kare mu aihin mu, su kare kannan mu, su kare yawun mu, su kare ɗiyan mu. Sai fa mun yi haka, sai mun ba da haɗin kai. Kar mu ɗauki wai mu suna ga faɗa faɗar hadda mu, sai mun ba da goyon baya sannan ta kai. Abinda suka buƙata, goyon bayan mu suka buƙata. Mu sani faɗawa ça coûte cher, faɗa tana cin kuɗi, faɗa kuɗi take ci. Bonkin nan da aka saiwa da kayan waɗannan, in ka ji kuɗin su baka yarda. Yan uwa, mu ba sojojin mu goyon baya, Allah Ubangiji ya ba su nasara. Assalamu alaikum.